Salamu alaikum al'ummar karkara. Ga saƙo daga ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, National Security Advisor, NSA, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a gaya wa mutanen karkara, maganar tsaro ba magana ce ake yi ta siyasa ba. Maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce. Magana ce ta abin da duk zai cutar da ku. Ku yi ainihin garzayawa police station ku sanar, domin a kawo muku ɗauki da gaggawa. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi. Dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai cutar da shi, ko baƙuwar fuska ko baƙin mutane, kuka tabbatar ba ku yarda da su ba, to za ka iya laɓewa ka siɗaɗo, ka siɗaɗo, ka je ka gaya wa mai unguwa ko hakimi ko mai gari. Shi kuma zai ainihin garzayawa ainihin police station ya sanar domin a ka al'umma ɗauki da gaggawa. Sai da zaman lafiya za a gudanar da komai. Ba mu da ƙasar da ta wuce Najeriya, ba mu da yankin da ya wuce yankinmu. Shi kansa magana zaman lafiya, sai da zaman lafiya za ku yi noma, ku gudanar da dukkanin abubuwan da ya shafi rayuwarku. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Allah, dukkanin wani abu da zai cutar da mu, Allah ka shige mana gaba. Allah ka taimake mu. Wannan saƙo ne daga ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, NSA, ya ce a gaya muku maganar tsaro ba maganar siyasa ba ce. Dukkanin wani wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, ya ainihin garzayawa police station ya sanar domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Ba abin da ya kai zaman lafiya daɗi a rayuwa. Ko baƙuwar fuska ko baƙin mutane, sai ka saɗaɗo ka naɗe. Kuma ka je ka sanar a police station, ba za a ce ga wanda ya zo ya faɗa ba. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Mun gode mutanen karkara. Kuma Malam Nuhu Ribadu yana buƙatar addu'ar ku. A yi masa addu'a kuma a yi wa ƙasa addu'a. Allah ya ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya.
To a ba shi haɗin kai domin kariya, yadda ku nake al'umma baki ɗaya.